Wanda kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wannan shine hanyar da alhazai ke shiga, maza da mata din, amma wannan lokaci na mata ne. Mun kuma kawo ziyara ne, rauda ne da alhazai mata, kuma masha Allahu sun karɓi alhazan da muka zo da shi, har da ma alfarma da suka mana. Akwai makwabtanmu waɗanda yake suke jihar Yobe, su ma sun shiga tare da alhazan jihar Bauchi. Wannan nasara ne mai yawa. Allah ta'ala ya mana jagora.
To ya kake ganin biyayya da kuma nuna da'a ga su na alhazai mata, tun da kusan yanzu ka jagoranci wannan tafiya na zuwa Rauda, ya kake ganin?
Alhamdulillahi, kusan na cikin abin da ma muka sunnanta ma kanmu shine jan hankalin mahajjatanmu, dukkan gaban da suka je me ya kamata su yi. Kar ya zamanto sun je kawai sun dawo ba su san ma me suka je suka yi ba. Kamar yadda Darakta Enlightenment yake ta faɗa, a nan ɗin ana musu huɗuban ga abin da za su yi, addu'o'i ne da neman yardan Allah, kuma su sanya jihar mu ta Bauchi a cikin addu'a, su sanya mai girma gwamnan jihar Bauchi a cikin addu'a da gwamnatin shi da dukkanin iyaye da 'ya'ya da zuriya a cikin addu'a. Dukkan inda ka ji ake cewa in an je, mafi girman abin da ake yi neman yardan Allah ne da addu'o'i. Sannan kuma a nusar da su yadda ake shiga rauda din. Babu mai haila ta shiga masallaci wala rauda, babu wacce take babu alwala ta shiga ta je ta yi sallah. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ake ilmantar da mahajjatanmu, ake kuma faɗakar da su da izinin Allah. Muna ƙara godiya wa Allah ta'ala, muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, yadda ya kula da alhazanmu, ya kula da mu gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Haɗa da ku 'yan jaridu wanda kuke bibiyan mu, kowane irin aiki ya taso babu girma kuna tare da mu. Muna muku godiya ƙwarai da gaske, ba dare ba rana.